Barakatuh. Jama'ar musulmi, mu ta yau insha Allahu tana magana akan wani ɓangare na aƙida. Wani ɓangare na aƙida shine matsalar ceto. Shin ceto gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Ta tabbata ga Ƙur'ani da hadisi ko bata tabbata ba? Sannan yaya ceton za ta kasance? Wane ne zai yi, wane ne ba zai yi ba? Kuma wane ne za a ceta, wane ne ba za a ceta ba? Abin da ya kawo wannan, wato mushrikai da 'yan bid'a suna jifa ahlus sunna da ƙarya da ƙazufa cewa suna musun ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ba su yarda da ceton Annabi ba. Har suna cewa wai ahlus sunna suna masu barranta daga ceton Annabi. Suna yin wannan ne don ƙarya da ƙiren ƙarya da ƙiri-faɗi. Wannan ba gaskiya ba ne. Ahlus sunna wal jama'a ba su musun ceto, ba wai ceton Annabi ba, ceto gaba ɗaya ba su musu wadda ta tabbata a shari'a. A'a, mu ahlus sunna abinda muke cewa, manzo sallallahu alaihi wasallama shine mai ceto wanda za a bashi ceto, kuma muna fatar samun ceton shi. Sai dai ita ceton gaba ɗaya ta Allah ce, ba ta shi annabin ba. Annabin zai yi amma ba shi adda ita ba, ta Allah ce. Kamar yadda Allah ya ce, ka ce ceto gaba ɗaya ta Allah ce gaba ɗayanta, qul lillahi shafa'atu jami'a. Ceton nan ba ta kasancewa kuma sai bayan Allah ya yi izini. Babu mai yin ceto sai bayan izinin Allah. Kamar yadda Allah ya faɗa, Allah ya ce wane ne wanda zai yi ceto a wurin Allah ba tare da izinin shi ba? Babu shi. Kuma sannan ba a yin ceto ga kowa sai ga, wato bai ceto ga kowa shi annabi sai bayan Allah ya yi izini, kuma Allah ya yi izini ga wanda zai ceton. Wato kenan shi annabi kan shi ba shi zai zaɓi waɗanda ya kaso ya ceta ba. Allah zai yi mai izini ka yi ceto, kuma shi zai ayyana mai waɗanda zai ceta. Ashe kaga ceton ba ga hannun annabi take ba kenan. Kamar yadda Allah ya faɗa cewa ba su yin ceto gaba ɗaya sai ga wanda Allah ya yarda a ceta. Duk masu ceto ba su ceton kowa sai wanda Allah ya yarda a ceta. Da ceton annabawa, ceton mala'iku, ceton muminai da kowa, babu wanda zai ceci wani sai wanda Allah ya mai izini a cece shi. Sannan shi Allahn da kai ka yarda da a ceci mutum, to Allah ko bai yarda da komi in ba tauhidi ba. In ba ka da tauhidi shikenan. Allah bai yarda da kafirci ga bayin shi. Kamar yadda Allah ya faɗa, ya ce wanda ya nemi wani musulunci ya riƙa don ya zama addini, to ba za a karɓar mishi ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To ashe yan uwa, idan ceto ta kasance duka ta Allah, kuma ba ta kasancewa sai bayan izinin Allah, kuma annabi ba yin ceto ko wani annabi ga kowa sai ga wanda Allah ya yi izini a ceta, abu wanda adda duka. Sai ka ce misali, Allah ga ka haramta mini ceton annabi, Allah ka ba annabi cetona. Iyaka abin da za ka nema kenan, Allah ya sa ka cikin waɗanda annabi zai ceta. Amma da ka nema ga annabi, Ka sake hanya. Ka nemi ceton ba ka nema ga Allah, kuma kana mushriki, ina ruwan kowa da kai? Wahalar banza kake wurin alkiyama, ba ruwan ku Allah ba ruwa ne da cewa a cece ka. Wala yarda li ibadihi al-kufra. Allah bai yarda da kafirci, kai kuma kana cikin kafirci. Ka nemi abinda ba an na Allah ga wani Allah. Ka ɗauki haƙƙin Allah na bauta mai shi kaɗai ka zama wani Allah. Bayan Allah, ‘yan bidi'a da mushrikai suna cewa, ai mu abin da ya sa muka bi ceto ga annabi don an ba annabi ceto. Don mi? Don an ba annabi ceto, don haka muka neman ta gare shi. Don haka ina neman ceto ga annabi tun da an ba annabi ceto. Wannan zancen ‘yan bidi'a ne da mushrikai. Ceto gare ka, to ka yi ma Allah, ka yi ma Allah da'a gami a cikin fala tad'u ma Allahi ahada. Wannan doka Allah sa ga a kira wani tare da Allah. In ko har kana son Allah ya ba annabi ceton ka, to ga kai shirka. In kai shirka, baka cikin waɗanda Allah zai ba annabi ceton su. Sannan kuma wannan magana cewa wai abin da ya sa kaka bi ceto ga annabi don Allah ya ba annabi ceto. Eh, lalle ceto an ba annabi, amma ba shi ɗaya an ka ba ba. Sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ɗaya aka ba ceto ba. Don ya inganta cewa mala'iku za su yi ceto. Sannan waɗanda suka mutu suna yara jarirai su ma za su yi ceto. Duk hadisai sun inganta da wannan. Waliyai mutanen kirki waɗanda ke bauta ma Allah shi kaɗai su ma za su yi ceto. To sai ka ce tunda Allah ya ba su ceton gare su za ka nema? In dai ba za ka nemi ceto ga 'yan yara da ka mutuwa suna 'yan ƙanani ba, ba za ka nemi ceto ga mala'ikun Allah ba, ba za ka nemi ceto ga waliyan Allah ba, ashe ko annabi ba za ka nemi ceto gare shi ba. Ba ka neman ceto ga kowa sai ga Allah. Wannan matsala ce wadda malamai kigan-kigan sun kasa fahimtar ta. Idan aka zo ana faɗin irin wannan, kawai abin da za su ba fassara abin daban don ɗaya su ɓata da'awar. A'a, waɗannan sun ci mutuncin annabi, sun yi ma annabi su adabi, sun yi ma annabi kaza, sun yi ma annabi kaza, sun ci mutuncin annabi. Ashe tun da ka san baka cewa tun da Allah ya ba su ceto za ka nemi ceto gare su, to ashe ba za ka nema ga annabi ba. To in ko kace haka, kace eh kana neman ceto gare su, kana neman ceto ga waliyai, kana neman ceto ga yara da suke mutuwa suna jarirai, kana neman ceto ga mala'ikun Allah, sai mu ceto yanzu ka dawo daga bautar Allah zuwa ga bautar bayan Allah. Kenan yanzu mutanen kirki kake bauta ma, ka dawo zuwa ga bautar wani Allah, wadda Allah ya riga ya ambaci wannan cikin littafin shi. In ko kace a'a ba ni neman ceto ga jariran da suka mutu na musulmi, ba ni neman ceto ga mala'iku, ba ni neman ceto ga waliyai, a'a ni ga annabi ɗaya nake neman ceto, sai mu ceto magana ka kayi tunƙa da walwala. Ashe kenan ba duk wanda Allah ya ba ceto kaka nema gare shi ba. Ashe tunda ba duk wanda Allah ya ba ceto kaka nema gare shi ba, to ka dawo ga mai ceton gaba ɗaya ka hita batun kowa ka nema ga Allah. Saboda haka ya bayan Allah, wannan bisa ga takaitawa, kuɗuba yau dole mu takaita ta don an san mutane suna cikin zafin rana, kuma a yi haƙuri insha Allahu ina kyautata da tun daga wannan sati ba za a sake sallah cikin rana ba. Kuma mu wannan abu ne wanda yake ai mun saba da shi, balle wannan da yake alkhairi, kuma da ganin aikin kasan da gaske ake yin shi. Don satin da ya hurce ba ku ga ko bulo an taɓa ba.
Amma yanzu cikin satin gaba kwana 5 zuwa yau aka yi wanga aiki, ka san da gaske ake yi kenan. Don haka muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara kafe dugadugansu ga ayyuka na alkhairi da jama'a da na addini da suke. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kai musu dugadugansu, Allah ya sa musu albarka a cikin tafiyarsu, kuma Allah ya kawo mana zama lafiya, rikitan ga Allah ya gwada mana su. Waɗannan matsalan nan ta tsaro, an samu matsala a gare jiya, an yi kashe-kashe da yawa. Muna fatar Allah ya gwada mana ƙarshen abubuwan, Allah ya kawo mana zama lafiya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن المشركين يرمون أهل السنة بأنهم ينكرون شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم ويتبرؤون منها كذبا وزورا وبهتانا. كلا ثم كلا، إن أهل السنة والجماعة لا ينكرون الشفاعة، بل نقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الشافع المشفع، ونرجو شفاعته، لكن الشفاعة كلها لله تعالى. قال تعالى: قل لله الشفاعة جميعا ولا تكون إلا من بعد إذن الله، كما قال تعالى: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، ولا يشفع في أحد إلا من بعد أن يأذن الله فيه، كما قال تعالى: ولا يشفعون إلا لمن ارتضى، وهو لا يرضى إلا التوحيد ولا يرضى لعباده الكفر، كما قال تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. فإذا كانت الشفاعة كلها لله ولا تكون إلا من بعد إذنه، ولا يشفع النبي صلى الله عليه وسلم ولا غيره في أحد حتى يأذن الله فيه، ولا يأذن الله إلا لأهل التوحيد. تبين لك أن الشفاعة كلها لله، فطلبها منه، فقل: اللهم لا تحرمني شفاعته، اللهم شفعه فيا، وأمثال هذه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، تقول المبتدعة والمشركون: النبي صلى الله عليه وسلم أعطي الشفاعة وأنا أطلبها منه. نعم، إن الله أعطاه الشفاعة ونهاك أن تطلبها منه، فقال: فلا تدع مع الله إلها آخر. فإذا قلت تدعو الله أن يشفع نبيه فيك، فأعطيه في قوله: فلا تدعوا مع الله أحدا. وأيضا إن الشفاعة أعطيها غير النبي صلى الله عليه وسلم، فصح أن الملائكة يشفعون والأبرار يشفعون والأولياء يشفعون. أتقول إن الله أعطاهم الشفاعة فأطلبها منهم؟ فإن قلت هذا رجعت إلى عبادة الصالحين التي ذكرها الله في كتابه. وإن قلت لا، بطل قولك أعطاه الله الشفاعة وأنا أطلبها منه مما أعطاه الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.